Sai ya ce fa nufusu ahwaju ila ma'rifati ma ja'a bihi wattiba'ihi minha ila ta'ami wa sharab. Rayuka na 'yan adam suna da matsananciyar buƙata, ahwaju, suna da matsananciyar buƙata ila ma'rifati ma ja'a bihi, zuwa ga sanin abin da manzon Allah ya zo da shi, watti ba abin nan watti ba abin nan watti ba'ihi minha, da kuma biyar shi ga abin da ya zo da shi. Ya ce ila ta'ami wa sharab, fiye da yadda suke da buƙata zuwa ga abinci da abin sha. Gaji malaman Allah ce rayuka na 'yan adam suna da matsananciyar buƙata zuwa ga sanin abin da manzon Allah ya zo da shi na shari'a, to Qur'ani da sunna, da kuma biyar abin nan da ya zo da shi. In ka san shi, to kuma ka bi. To buƙatar da rayuka suke da ga sanin abin da ya zo da shi da bin abin, to ya fi buƙatar da rayuka suke daga abinci da abinci. To amma ina suwa ke gane wannan? Sai ‘yan kaɗan daga cikin mutane, mazan mu da matan, sai ‘yan kalila. Kuma abin da malai faɗa haka gashi nan, ya ce maka fa inna ta'ama wa sharaba idza fata al-husulu alayhima hasala al-maut fi dunya. Yace domin abinci da abin sha idan samun su ya kubuce ma mutum a nan duniya, to hasala al-maut fi dunya, to mutuwa za ta auku ga mutum a nan duniya, ma'ana mutum zai mutu, zai rabu da duniya. Iyakan matsalar ke ce mutum bai da abinci, ba abin sha, mutum bai ci, bai sha, bai same su ba, me zai faru? Hasalar mutu fi duniya, mutuwa ita za ta auku. Shi kenan, gaya ke kole ƙarshen abin kenan. Sai malam ya ce wa ta'atu rasuli wattiba'ihi idza abina idza fata hasala al'azaba wa shaqa da'im. Yace to da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da biyarsa, idan fata, in suka kubuce ma mutum, mutum ya zama bai bin annabi, bai mai da'a, malam ya ce hasalar azaba, to azaba za ta faru, za ta auku ga mutum, wa shaqa da'im, da kuma taɓewa ta har abada. Ka ji bambancin su? Ka gani ko ka samu abincin gidan duniya, ka ci duk abin da kake so, ka sha duk abin da kake so, ƙarshe dai mutuwa na kai. Duk wannan taibar da wani kaza, wani kayan kiba, kayan naɗe na ɗan wuya da naɗe na ɗan menene, tsutsotsi za su shaƙi harka cikin kabari mana. Yadda kaga tsutsotsi na yi cikin salanga, yadda kaga tsutsotsi na yi cikin tumbin ɗan akuya da ɗan kayar a bola, wallahi haka za su cikin cikinka da idanunka da kwakwalwarka da hancinka da kunninka, kawai haka za su sha. Ko da za a buɗe kabarin kan lokaci, tsutsotsi sun canye ka gaba ɗaya, ƙasa skeletal system naka kawai sun wuce wannan wuri. Jikin dai wanga da nan kana ta kula ba, kai ka ci ta, ka sha ta, eh, ba laifi ba ne ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka ci mai gina jikin, ka yi wanka da sabulun da ke tafiyar da kuraje da menene da duk sauran kaza, ba laifi ba ne. Amma ka tabbata kana bin manzon Allah fiye da yadda kake tara wannan kayayyaki, domin wannan duk aikin banza ne. Ba ma sai ka mutu baka gani ba, in ka tsufa, ko da ga waɗannan abubuwan fata kare sai ta nan da da an dibe ka an san sauran kai. In ko kai a ciyaman na Majalisar Ɗinkin Duniya, kai tabbatin shugabancin ƙasar Najeriya, ce kai a ciyaman na Majalisar Ɗinkin Duniya, iyakan mukami kenan a duniya. To in ka tsufa kawai, ka ji Bahaushe ya ce tsufa mai ɓanna kyawu. Komi kake da shi, fata ka za ta nuna ka tsufa. Komi kake wanka da shi, kuma komi kake shafa, komi kake ci, komi kake sha, komi kake hawa, ko cikin me kake zama, fatar ka za ta nuna ka tsufa, ka gaji, kana nan ga batun tafiya. Sannan wani abu, ko da jinga an ka ce ka ci, ba za ka ci ba, sai dai ka ce a ba diya da jikoki. Ko da jinga a ce ga miliyan 1 ka sha wannan, ba za ka sha ba. Ka san in ka sha miliyan guda ɗin nan ba za su ma magani ba, don haka kawai shi za. To abinda haka duniya da haka, kuɗin da a haka, abincin da a haka, abincin da a haka. Wanda abinci ba zai ce ko da jinga a ce wanda ce a ina likita na ce kada ka kuskura yi shi. Ko mamar ka ta baka ba za ka ci ba, bale matarka, bale kuku na ka, bale mai ma da uwa gidanka, ba za ka ci ba. Malam, duniya da haka kuma kana nan kana ta kuri faɗi akan abincin da at the end haka za a yi ma shamaki, likitoci za su yi ma da shi.
Ka rabu da manzon Allah da in ka bi shi, sadda kowa ya saka kabari aka wace, sannan daɗa za ka fara more. Ɗan adam baya da hankali, ya hauka shi, ya hauka tashi. Allah madaukin sarki ya tsare. To kaji malai ce shi kan da'a wa manzon Allah da biyarsa idan fata in suka kuɓuce mu mutum, to hasalar azaba washaqa da'im, azaba da tabewa ta har abada za su haɗu. Azaba za ta haɗu da mutum, ƙarshe dai mai kyau ba zai samu. Duk wanda bai bin manzon Allah, kafi abin da ranka ke so, wallahi ba za ka samu ƙarshe mai kyau ba. Sai ka je malamai su faɗa maka nan, iyayen wani kakanni suke ce duk wanda ya yi yadda yake so zai ga yadda ba ya so. A rayuwa haka kawai iyayen da kakanni, ba ma magana ilimi ba, wanda duk yayi yadda rai ne yake so sace zai ga yadda ba ya so. Ƙarshe mai kyau za ba zai samu. Rayuwarka ba ta fita lafiya. Zama kabari jidali, tashin kiyama jidali, ka gani, shan tafkin kausara jidali, hawa sirafi jidali, amsar littafai jidali, hisabi ai ma bincike jidali. To balle zama cikin wutar jahannama, shi jidali kenan na ƙarshe, jidali kenan na ƙarshe. Ka dibi wata matsala, ‘yan wuta in kuna ta kai musu ko'ina suna son ɗai don Allah a yi musu kurmus yadda ake ma itace nan duniya su zan haƙuri don su wuta. Kira ɗai Maliku shugaban mala'iku da ke tsaron wuta su kirai ɗai ya saurara ɗaya ji me za su faɗi, sai sun shekaru 70,000 suna kira. Wanada ya Maliku li yaqdi alaina rabbuk. Allah ce in kan su ka kan shi Maliku, cewa Malik, Allah ka roƙa mana Ubangijinka kurmus kuma hau ba a yi mutu kwakwai rai kwakwai shi an matsalar mutum lahira. Ba yaron nan ba ne da an sa yanzu komi za a ƙare kasa ne za a gani. A mutum da rai ne bai mutu ba, babu rayuwa ba mutu. To kira dai Maliku, malamai suka ce sai sun ta kira shekara 70,000 sannan ya ji kan da su ka ihsa'u fiha wala tukallimu, ƙasa cikin wuta saki shekara 70,000. Kwana guda na lahira shekara 50,000 ne na duniya. To ka lisa kwana gudan nan na lahira da daidai shekaru 50,000 na duniya, irin haka na shekara 70,000. Ya Maliku, ya Maliku. Sannan in sun shekara 70,000 sannan ya juya kalle su. Shekaru ka mana Ubangijinka ya kare da mu mutu gaba ɗaya, koma haure kwata-kwata babu, saboda azaba ta yi azaba ba. Ce masu ƙasan wuta, sake ne magana. Ha, ɗan adam bai san abin da ake ba wallahi. Allah ya tsare. To shi ne irin wannan azaba tana jiran waɗanda suka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ce wa kad amara sallallahu alaihi wasallam bil iqtida'i bihi fi ada'il ibadat. Malai ce manzon Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi, hakika manzon Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi yayi umarni bil iqtida'i bihi, da koyi da shi, fi ada'il ibadat, a cikin yin ibadodi da aka bautatar da mu su, a cikin aikata ibada da aka bautatar da mu da ita. Wa an tu'adda alal kayfiyyati allati kana yu'addiha biha, kuma ya umarni cewa a rinka yin ibadan nan a irin kaifiya, irin yadda ya kasance yana yi. Annabin da kai ne ya yi umarni. Kaga bayan can duk malam ya koro ma ayoyi, Allah ya ce, annabin ne, annabin ne, annabin ne, shi yake nufi. Duk musulmi shine target ɗinka, Rasulullah. Inda duk ka ja ka sake bai sanan ba, an samu matsala. Duk abin da kai bai daidai da nan ka haɗu minus wannan ba. Manzo Allah ya umarni da wannan a ina malam? Sai malam ya ce fa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da abinci Allah tabbata gare shi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ta yi misali ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Hadisin riwaya ce ta Imam Bukhari. Ga nan ba nan yayi ɗaya, kadiba can takhriji gashi nan kasa. Yace maka alhadisu rawahu Bukhari. Kaga gefen sallah kaji abin da annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Kaga sahabbai su suka ga yadda yake.
Mu ko fa yanzu hadisan shi, sai ka je ka dibi hadisai da suke ɗauke da practical aspects na sallar manzon Allah. Ka rinka sallah haka ne, ita mutum sallar da ake yi ƙasar ko jihar ku ko kabilar ku ko family ku ko babanka da mamanka, kai ta mutum sallar da suke, kai irin yadda annabi ke yi. Kai ta mutum yadda limamin ku ke sallah, in ya saba na manzon Allah, canza masallaci tare da wata. Kai yadda annabi ya ce haka ake yi. Kaga shi malamai sun saka kai mana. Allah ya ci kan malam Albani, kaga ga littafi ne ya haɗa sifatu salatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Zassauki zassauki, je a karantar da kai ita tun daga kabbara harama har ya zuwa sallama, ka annaka tara, kamar gashi nan kana ganin annabi yana sallah. Ka gani nan ma na san malamin mu Dr. Jabir ya yi karatun sifar sallah. To na biyu, malam ya ce wa qala, kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khudu anni manasikakum, ku riki aikin hajjin ku daga gare ni, ma'ana ku yi aikin hajji irin yadda kuka ga ina yi. Annabi ya faɗi haka a hajji ne na ban kwana, bayan ya yi duk an kare sai ya gaya masa sahabbai, bayan ya tafi ce musu to khuzu anni manasikakum, ku rinka yin aikin hajjin ku irin yadda kuka ga ina yi. Don me yanzu ne kun ga da na yi aikin hajji, to ku rinka aikin hajji ko haka. Wakala, kuma ya faɗa ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki fi dini kenan, a cikin addini, to laysa alaihi amruna, kuma babu umurnin mu ciki, ba haka nan nace ai ba ni annabi, ban ma ce ai ba, ya kirkiro yayi, annabi ce fa huwa raddun, ai mardudun ilaihi, wannan aiki an mai Allah baya karɓa. Manzo Allah ya faɗa wannan karatu ɗan islamiyya ne yana cikin arba'un hadith. Annabi ya faɗa duk wanda ya wani aiki a addini ba umarnin annabi ciki. Na farko dai annabin bai ce wannan ibada ba ce. Sannan na biyu, in ma ya ce ibada da ka tashi yi sai ka yi ba yadda annabi ya yi ba, to wannan an maida mutum aiki shi. Duka dai ga cikin hadisan. Wakala, kuma ya ce man rahiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya kyamaci sunnata, duk wanda ya ki shiriyata, baya ta baya ta. Ranar kiyama sahu kan baka tashi ne manzon Allah, sai dai sahun wa'anda ka bi. Allah ya tsare. Wakala, abin nan kai mala ya ce ila ghairi zalika min an-nusus allati fiha al-amru bil iktida'i bi. Mala ya ce har dai zuwa wani wa'annan nassosa, wani wa'annan hadisan, allati fiha, abin nan, allati fiha al-amru bil iktida'i bi, wa'anda suke a cikin su hadisan akwai umarni da yin koyi da annabi a cikin ibada, wannan yu an mukhalafati, kuma da hani daga saba mashi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan ma misali ne kawai ya fara. Allah madaukin sarki ya shirye da mu, ko madaukin sarki ya samu dace. Wannan shine ƙarshen fasalin mu na biyu. Na so a ce fasalin nan na uku ya shiga, ta yadda ko da za mu je hutu mun kare da abin da ya shafi ma'aikin Allah, ko da muke dawa sai mu tashi magana a fasali na huɗu dangane da ahlul baiti. Fasalin na uku magana ne akan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mu ce yi mai salati. Amma dai gashi mun ce za mu ga majalisin mu yau, da kuma abin bai samu shiga, sai mu dasa aya. In mun dawo bayan sallah insha Allah da sati 2, to za mu tashi kan magana dangane da abin nan shar'anta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma salatul Ibrahimiyya. Da mun kare da sai shiga cikin fasali na. Muna roƙonka Allah madaukakin sarki, kurakuran da suka gabata a cikin wannan zango tun da muka fara karatu har zuwa nan, muna roƙonka ka yafe mana, kuma ka shafe su a zukatanmu, kada ka kama mu da waɗannan kurakurai, kuma kada ka ba mu ikon aiki da su. Inda ka dace da mu kai daidai, muna roƙonka Allah madaukakin sarki ka karɓa muna, ka ba mu ikon yin aiki da su. Muna roƙonka madaukakin sarki ka shiryar da mu, kuma ka tabbatar da mu akan shiriya, ka yi muna kyakkyawan ƙarshe ya Allah. Ka tausasa mana Allah madaukakin sarki, ka sa aljanna ta zama ita ce makomar mu. Tausasa mana ya Allah madaukakin sarki, wannan kai kawo da muke yi dangane da darasin tauhidi da ingantacciyar aƙida ta addininka, ka sa wannan ya zama sanadiyyar tsiran mu a gabanka.
Waɗanda suke ƙoƙarin ganin wata masallaci ya rayu ta ɓangaren zuwa su ta karance-karance, su karantar da masu zuwa su saurari karatu, da masu ba da kuɗaɗensu, da masu ba da shawarwari, da masu zuwa su yi sallah, da makamantansu. Muna roƙonka Allah Maɗaukakin Sarki gaba ɗaya ka karɓa. Duk wanda ke ba da nashi gudunmuwa ta gefen ilimi ko gefen kuɗi ko gefen shawara ko gefen zuwa da jikin shi, mazanmu da mata, muna roƙonka Allah Maɗaukakin Sarki ka karɓa muna, kuma ka lillinka muna, ka nuna muna hasken wannan abin tun nan duniya kamin mu haɗu da kai mu ga ƙarshen hasken, ya Allah Maɗaukakin Sarki. Muna roƙonka Maɗaukakin Sarki, yanayin da muke ciki a munan Najeriya mu ta Arewa, ya Allah ka yaye mu. Ya Allah ka tausasa muna, ka yi muna mafita. Muna roƙonka Maɗaukakin Sarki, shugabanninmu ka aza su akan abin da zai zama alheri gare su da mu 'yan ƙasa da ƙasa gaba ɗaya. Ka tsare muna su daga abin da ba zai zama alheri gare su ba da ƙasarmu da kuma mu 'yan ƙasa baki ɗaya. Ka tausasa muna Allah Maɗaukakin Sarki, muna fuskantar watan Ramadan, ka tausasa muna abin da ya tsananta gare mu ka sauƙaƙa muna. Abin da ma bai tsananta ba, ya Allah, kada ka tsananta muna. Ka yafe mana Ubangiji abubuwan da muka aikata da sauran abin da wawaye daga cikin mu suka aikata. Ka tausasa mana Allah Maɗaukakin Sarki, ka dibe mu da rahamarka, ka kame azzalumai da suke zalunci a kanmu. Akwai sauran ƴan uwan musulmai wanda suna can hannayen ko muyagun hannaye, muna roƙonka Allah Maɗaukakin Sarki ka yi musu mafita. Sauran wanda suka riga mu gidan gaskiya a waɗannan hanyoyi da kuma hanyoyin da ba waɗannan, muna roƙonka Allah Maɗaukakin Sarki ka yafe musu, ka gafarta musu, ka haɗa fuskokinmu da nasu gidan aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai kuma